Shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato Bola Ahmed Tinubu ya dai sake gargaɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma 'yan Nijar tare da sojawan da suka kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum akan cewa gwara su ɗiba wa'adin ƙanƙanin lokaci na mai da mulki ga fararen hula tare kuma da sako tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum, wanda hakan shine dai zai ba jamhuriyar Nijar ɗin damar walwala da kuma ci gaba da kasuwancin ta na yau da kullum tare kuma da zanya takunkuman da aka kaɓa wa jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma Firayim Ministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya bayyana kan cewa tabbas ECOWAS dai ba wai tana aiki bane don kanta, tabbas dai tana yi wa wasu ƙasashen Turawa ne aiki, ƙasashen Turawan da su kuma ba sa ƙaunar su ga an ci gaba da mulkin soji a jamhuriyar Nijar, sai dai a dawo da mulkin dimokuraɗiyya. Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya zargi shugaban ƙasar kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS wato Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika dai kuma masu sauraro za dai ƙara sauraron irin ƙorafe-ƙorafe da 'yan ƙasar ta Nijar da 'yan Najeriya suke yi akan irin harin matsin lamba da aka sa ƙasar ta Nijar a ciki, wanda dai dubbannin al'umma gane suke kamata ya kawai ƙungiyar ta fice kwata-kwata ma daga cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin, ta nuna babu ruwanta da su, kuma kazalika tunda ta samu nasarar haɗa kai da wasu ƙasashe to kuma masha Allah. Mutane da dama dai sun fara zargin shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan yunkurin ganin haddasa tashin hankali a Nijar. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, dan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, na so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ko CEDEAO ya dai ja hankulan 'yan Nijar da su daina mara wa sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum baya. Kamata ya yi su koma mutane masu 'yanci waɗanda su ne suke da ra'ayin zaɓen shugaban da suke so, kuma kazalika suke da ra'ayin kada shugaban da duk ba sa so. Domin matukar idan aka ci gaba da mulkin soji a ƙasar, to fa tabbas 'yan ƙasa duk abin da aka dama musu haka za su sha, ko da ana zaluntar su ne, ba su da ƙarfi ko iko da za su ce za su iya kauda wannan shugaban ƙasan, sai dai fa su ci gaba da zira masa ido har Allah ya kawo ƙarshen sa. Amma matuƙar aka ce kuma idan ana ci gaba ne da yin mulkin dangwale a jamhuriyar Nijar, to fa hakan shine zai ba wa 'yan ƙasa damar da idan shugaban ƙasa ya gama wa'adinsa bai aikata wani abin a zo a gani ba, 'yan ƙasa suna da dama da za su iya kaɗa ƙuri'arsu su kada shi sakamakon baya musu adalci. Haka zalika dai ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ƙara kira ga al'ummar Nijar da akan su yi gaggawan ɗeba wa'adin ƙanƙanin lokaci duk da ƙin halartar taron da tawagar daga birnin tarayyar ƙasar Abuja na Najeriya suka ƙi zuwa, wanda kuma daga wasu ƙasashe ne kaɗan suka garzaya Nijar ɗin, wanda kuma daga bisani tattaunawar dai bai kammala ba sakamakon rashin sauran tawagar mambobin ƙungiyar ta ECOWAS ɗin. Kazalika dai su ma dai mambobin ECOWAS ɗin sun buƙaci jamhuriyar Nijar da su gaggauta sako tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum tare kuma da ɗiban wa'adin ƙanƙanin lokaci waɗanda za su mai da mulki ga fararen hula, yayin da dai ba ku manta ba a baya ƙungiyar ECOWAS ta yi yunƙurin amfani da ƙarfin soji, daga nan kuma ta ce cewa ta ba su watanni 9, wanda kuma yin sojawan sun ɗiba aƙalla kusan watanni 6 kenan kan ƙaragar mulki, wanda dai ana sa ran kamar nan da wata 3 kenan ya rage wa sojojin idan ba su mai da mulki ga fararen hula ba. To Allah ne dai san me ECOWAS suke shiryawa. Sai dai kuma Firayim Ministan ƙasar wato Ali Lamine Zeine ya zargi ƙungiyar ECOWAS akan cewa tabbas suna yi wa wasu ƙasashen duniya ne aiki. Nijar dai ta zargi ECOWAS da rashin kyakkyawar manufa a kanta. Firayim Ministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ko kuma CEDEAO san ba ta da kyakkyawar manufa zuwa ga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A dai ranar Alhamis ne ya kamata tawagar ƙungiyar da kuma wakilan Togo da ke matsayin ƙasa mai shiga tsakani su kasance a birnin Yamai domin tattaunawa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Amma sai aka wayi gari tawagar ta ECOWAS ta ƙaurace wa taron, duk da ita ta buƙaci a yi taron wanda aka so a yi a 10 ga watan 1 shekara ta 2024. Daga bisani Nijar ɗin ta buƙaci da ƙara mata wa'adi yayin da aka mayar da taron zuwa ranar 25 ga watan 1 shekara ta 2024. Amma sai kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin da tawagar suka yi buris suka ƙi zuwa taron.
A zantawar da manema labarai suka yi da Firayim Ministan ƙasar a gaban ministan harkokin wajen Togo. A zantawarsa da manema labarai a gaban ministan harkokin wajen Togo Robert Dussey, Lamine Zeine ya ce rashin kasancewar tawagar ECOWAS a wannan haɗuwa ta ranar Alhamis alama ce da ke tabbatar wa duniya cewa ƙungiyar ba ta da buƙatar tattaunawa, kuma kazalika ba ta da buƙatar a samu maslaha, sannan kuma tana rawa ne da bazar wasu ƙasashe, amma ba kare manufofin al'ummar yankin yammacin Afirka ba, kamar yadda ƙungiyar take tutiya akan cewa ita dai an kafa ta ne sakamakon kare rayuka da kuma kare 'yancin ƙasashen da suke yankin Afirka na yamma. Matuƙar idan ECOWAS suna aiki ne saboda al'ummar ƙasashen Afirka ta yamma, to fa kamata a samu hanyar da za a bi a yi sulhu. Cewar Firayim Minista na Nijar, da farko tawagar ECOWAS ta ce ta gaza zuwa Yamai ne saboda jirginta bai samu izinin da ke bashi damar ratsa sararin samaniya da kuma sauka a ƙasar ba. Zargin da Firayim Ministan ya musanta, ya ce cewa sam hakan ba zai taɓa yiwuwa ba a ce kamar ƙungiya ta tawagan ECOWAS a ce cewa an ƙya ba su umarnin tashi da kuma umarnin sauka a ƙasar ta birnin Yamai. Tun da ranar 26 ga watan Yulin bara ta shekara ta 2023, lokacin da sojoji suka kifar da zababbiyar gwamnati da ke ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bazoum, ƙungiyar ta yammacin Afirka ta sanya wa ƙasar takunkuman kare tattalin arziki da kuma rufe iyakoki tare da neman sake dawo da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Sai dai yayin da aka gaza samun fahimtar juna tsakanin sojojin da suka kwaci mulki ƙarƙashin jagorancin Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani da kuma ƙungiyar ECOWAS, Togo, ɗaya daga cikin ƙasashen mambobin ƙungiyar ta Afirka ta Yamma, da ta yi gabatar da shirin shiga tsakanin wanda ɓangarorin biyu suka amince da shi, yayin da dai ƙasar ta Togo, Nijar sun amince da ƙasar Togo. Haka zalika ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma su ma dai sun amince da ƙasar ta Togo da ta shiga tsakani domin ganin an sasanta tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS, tare kuma da janye wannan takunkumai da aka kakkaɓa musu. Sai dai kuma fa har yanzu dai mutane da dama fa gani suke matuƙar idan ɓangare ɗaya ba su yi haƙuri ba, ko shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS, da ya tsaya tsayin daka domin ganin an bi manufa guda ɗaya, matuƙar idan ana buƙatar sulhu a Nijar sai a yi duba yadda Nijar da Najeriya ke maƙwabtaka. Sai dai wasu kuma gani suke fa saboda kawai na Nijar ba ta haɗa boda da kudancin ƙasar ta Najeriya ba ne, shi yasa dai kawai wayannan takunkuman suka yi tsamari, sakamakon ƙasar ta Nijar ta haɗa boda ne da arewacin ƙasar ta Najeriya. Shi kuma shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ɗan kudancin ƙasar ne, domin su ma 'yan Najeriya suna ƙorafi a kansa. Sai dai kuma dole fa idan gefe ɗaya bata jajjanye abubuwan da take son ta cimma ba, ba fa lallai ba ne hakan kowane ɓangare ya cimma ruwa. Ita dai ƙungiyar ECOWAS tana da burin ganin dole sai an sako tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum tare kuma da mai da mulki ga demokaradiyya ga fararen hula a ƙasar. Sai dai ita kuma ƙasar ta Nijar gani take fa dole ne sai ta kai shekara 3, kamar yadda Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani ya bayyana tun a baya akan cewa sai sun ɗiba shekara 3 kafin mai da mulki ga fararen hula. Sai dai su kuma 'yan ƙasa na Nijar gani suke fa kawai bai kamata ma a ce sojojin su yi shekara 3 kacal ba, kamata ya kawai su ci gaba da yin mulki ne a ƙasar har sai abin da ya samu. Domin matuƙar aka ce za a maidawa fararen hula, to fa ƙasar ta Faransa da kuma Amurka da wasu sauran ƙasashe su ne dai za su ci gaba da dawo Nijar, kamar dai an kashe maciji ne ba sare kai ba. Kuma tabbas in aka miƙa mulki ba fa lalle ba ne su Abdurrahman Tchiani su sha, domin tabbas ƙasar ta Faransa sai ta san hanyoyin da za ta bi domin ƙulla musu wata maƙarƙashiya wadda za su iya faɗawa. Matuƙar kuma suka ce su ma ba su amince da mai da mulki ga fararen hula ba da kuma sako tsohon shugaban ƙasa, to dole sai dai ƙungiyar ECOWAS su yi haƙuri a zauna a teburin sulhu, su ma su janye takunkuman da suka kaɓa ƙasar, su bar sojojin su ci gaba da mulki. Domin fa tabbas dai ƙungiyar ana zargin ƙungiyar ECOWAS akwai ƙasashe da dama da suke tanzara ta yasa da take irin waɗannan abubuwa. Da yawan matuƙar idan tana yin abin ne saboda al'umma, kamata ya ta fara jin ra'ayin batun al'ummar Nijar. Idan sun amince da juyin mulkin sojoji, kawai sai a rabu da sojojin su ci gaba da mulki, matuƙar idan ana yi ne saboda al'ummar ƙasa.